Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kano, haka zalika wajen masana'antar Kano. Labarin abin al'ajabi, abin ban dariya, wani lokacin kuwa har abin ban mamaki. Yau da Jakadiyar Arewa TV tana ɗauke da labari ne akan shahararriyar jarumar nan, wato Maryam Yahaya. Maryam Yahaya mun samu labarin cewa ta tafi ta yi tattaki har zuwa birnin Dubai domin ta je ta more ƙuruciyarta. To kai tsaye dai kafin mu je cikin labarin, sai ku fara danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Babu shakka jaruma Maryam Yahaya ta yi tattaki zuwa ƙasar Dubai domin more ƙuruciyarta, ita ma ta ɗan samu ta sarara kamar yadda sauran jaruman mata suke yi, kamar su Fati Washa, Rahama Sadau, haka zalika Hadiza Gabon. Idan ma mun bibiya a yanzu haka ma ba sa cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, domin su ma kansu suna yawon miƙe ƙafa, bi ma'ana dai yawon shaƙatawa, kamar yadda ita ma Maryam Yahaya ɗin ta tafi. Wasu jama'a daga gefe suna ganin cewa kamar ita kanta Maryam Yahaya tana nema ta ɗau halinsu ne, bi ma'ana dai ta kwaikwaye su, ta ajiye harkar fim ta koma kawai yawon bin ƙasashe ita ma domin hutunta, tunda tana ganin cewa kamar ta tara. Sanin kanmu ne mun san cewa duk wata jaruma da ta shahara babu shakka za ta tarar da ƙalubale iri-iri da dama. Babu ma kamar jaruma wacce ta kasance a cikin masana'antar Kannywood, musamman ma mu Hausawa. Mu Hausawa muna da irin wata ɗabi'a ta zagin jarumai mata, haka zalika ma har mazan muna ganin su cewa kamar lalatattu. To wannan hujja ce suke ganin cewa gwara ma sun bar ƙasar kowa ya huta, suke kiran da idan za su bar ƙasar suke kiran da irin wannan fita yawon shaƙatawa, domin kuwa su kansu zukatansu za su shakata, kuma bayan haka suna ikirarin cewa ƙasashen da suke zuwa babu shakka sun fi Najeriya. To wannan al'amura suna tunzura su sosai don ganin cewa sun bar ƙasar sun tafi yawon shaƙatawa. Idan dai har jaruma mace ta samu ta ɗanyi suna, to babu shakka za ta ɗauki wannan hali. To haka zalika ita ma Maryam Yahaya, domin kuwa yanzu Maryam Yahaya sunanta yayi nisa fiye da yadda mai tunani zai iya ƙura tunaninsa ba zai gano amsa ba dangane da yanayin girman da ta yi, domin kuwa girmanta ya kai girma yanzu haka a cikin masana'antar ta Kano, haka zalika wajen masana'antar ta Kano. Ta wani fannin, mafi akasarin mutanen da Maryam Yahaya ba ta burgewa sun ɗautsana sun ɗora mata dangane da yanayin wannan tafiya ma da ta yi. Suna yin tsokaci a dangane da tafiyar, suna cewa ba yawon shaƙatawa ta tafi ba, ta dai tafi yawon ta zubar, ma'ana dai ta tafi yawon iskanci. Waɗanda kuma suke sun kasance masoyanta ne suna iya ƙara mata ƙarfin gwiwa, suna ƙara mata da cewa lalle gwara ma ta bar wannan ƙasa Najeriya domin ba su ga abin da za ta ci ba. Idan dai har ta bar wannan ƙasa Najeriya, to babu shakka za ta samu, za ta natsu, za ta ci gaba da nazarin ayyukan da suke gabanta, kuma za ta ji daɗin rayuwarta fiye da yadda take a ƙasa Najeriya. Babu shakka Maryam Yahaya ita dai babu abin da ya dame ta, kamar yadda sauran jaruman su ma suka nutsa suka yi nisa. Wato idan suna abin su kai masu magana, to babu shakka babu abin da ya dame su da kai. Dama sun ce ai ɗaukaka ita ce nan kundin shahara, don haka idan dai har ka shahara to babu irin ƙalubalen da ba za ka fuskanta ba a rayuwarka. Yayin da wasu suka fito suna kare Maryam Yahaya a dangane da cewa idan mutum yana da citta ne zai tafiyar a aljihunsa, idan ko baka da citta, bi ma'ana dai baka da kuɗi, to sai dai fa kai kallo. Ita Maryam Yahaya Allah ya bata, dole ne kuwa ta fita ta shaƙatawa rayuwarta, babu wanda zai hana ta. To amma dai mun kawo abin gare ku masu sauraron mu na yau da kullum a dangane da ra'ayinku da wannan fita da Maryam Yahaya ta yi da kuma hauren jaruman da suke yi. Shin wai wannan abun yana bada ma'ana a rayuwarmu ko kuma ba shi da ba da ma'ana a rayuwarmu? Yana da kyau idan ka ɗaukaka kawai ka zauna iya ƙasarka ne, ko yana da kyau ka fita domin ka gane wa idonka abin da duniya take ciki? Wannan amsa tana gare ku masu sauraron mu na yau da kullum, domin ƙarfin gwiwar mu yana wajen ku.
Muna godiya a gare ku masu sauraron mu na yau da kullum, Jakadiyar Arewa TV da masu sauraron su ce na yau da kullum, wato ku kenan. Mun gode.